Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudu. Kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau na zo jeji, akwai ciyawowin da ina so in ba al'umma. Dan yanzu lokacin damuna ne. Duk ciyawa mai amfani da yardan Ubangiji na gani zan yi magana, ka ɗauka ka yi ka samu biyan bukatanka. Ba na son kuɗinka, haka zalika yabonka ma ba na so. Na yi shi ne don fi sabilillah. Yanzu mun tsayar da mota, zan shiga duk inda na gani in Allah ya yarda zan nuna shi. Yauwa, wannan ciyawan ana kiran shi kurmisi da yarenmu. Ka kalle shi mai kyau. Na kasuwa ne. Na samun kuɗi ne fiye da tunaninka. Amma itacen nan in kana so ya yi mustajabin hannunka, ka gane? Ya yi mustajabin hannunka dole sai da naman raƙumi. Wannan da naman raƙumi in kana so wannan ya yi mustajabu a hannunka, in ka yi aiki da shi ya amsa a take, naman raƙumi da wannan za ka yi haɗawa. Za ka cire wannan da yawa. Ka nemo naman raƙumi da dama haka, kaman kwatan kilo, ba rabin kilo ba, kwata na kilo. In ka samu wannan ne za ka haɗa shi da wannan. Dama ka cire wannan da yawa ka haɗa su ka daka. In ka daka sosai sai ka busar ka ajiye a rana. Idan ya bushe za ka ji shi ya kama juna kaman gam. Ya kamu kenan. Kaɗan fa in kai ɗan kasuwa ne ko kai mai neman jama'a ko kana son farin jini, kaɗan fa za ka gutsura ka zuba wuta. Za ka ga ikon Allah. Amma in har ka sa da yawa, gaskiya kai da kanka ma farin jini zai zo ya baka wahala. Dan ba za ka samu bacci rana ko dare ba, ko da yaushe jama'a ne. Na kirki zai zo, na banza zai zo. Wannan ciyawan mu je zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudu. Kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu. Ka ɗauko magani, ka ɗauko itacen. Da sun nuna wannan ciyawa. Mu muna kiran shi ganshi, amma kowane gona za ka gan shi. Kaman karangiya ba karangiya ba. Kaga karangiya ma in zai taso haka zai yi. To wannan yana kama da karangiya ne ba karangiya ba. Karangiya in ka ga wannan nashi bai da faɗi. Ka gani? Mai gida, idan za ka nemi abu don Allah ka nema gun wanda ya sani. In za ka bibiye mutum, ka bibiye wanda bai son naka sai dai ya baka fi sabilillah. Wanda bai da shi in ka ce za ka bibiye shi ko da don matsalan da yake fama da shi zai iya gaya ma ƙarya domin ya ci wani abu a jikinka. To mu namu ba haka ba ne. Wannan ciyawan ka ciro da yawa ka daka, in ya bushe ka shanya. Sai ka nemo kashin rago, tinkiya, rago namiji, tinkiya. Ka ƙara haɗa da shi ka daka. Wannan na kasuwa ne, na jalabi ne, na dafayi ne. Balle wannan in ka daka shi ka shanya sai ka samu fitsarin rago namiji. Ka ƙara yayyafa mishi ka bar shi sun bushe tare. Mai gida, za ka ga ikon Allah fa. Billahi lazi duk inda ɗan adam ya yi da kai sai ya jale ka. Bai isa ba. Allah ne zai kuɓutar da kai. Kai da kanka ma za ka na mamakin kanka. Mai gida, itatuwa, faido, fatohi yana kaina. Ba wai faɗin kai ko kuma magana ne na neman wani ɗaukaka, la, abun da Allah ya bani ya ishe ni, alhamdulillah wa shukura. Ka gane? Ni zan baka ne domin kai ma ka ɗauka ka yi, Allah ya buɗa ma in ka ci sa'a. In ka yi shi ba ka ci sa'a ba shi kenan. Ni sa'a yana gun Ubangiji, rashin sa'a yana gun Ubangiji. Mu za mu iya baka ne mu ce maka gwada. In ya yi alhamdulillah, in bai yi ba alhamdulillah, ban karɓi kuɗinka ba, ban ce ka bani ba. Haka zalika ba na son kuɗinka ko gaisuwanka ba na so. Kuma ban taɓa ba da magani na yanka shi ba. Na ce magani kaza in ka yi kaza, kaza ne, amma in ka kira ni a waya za mu yi magana. To su ne masu neman kuɗi, su ne masu neman abu a gun mutane, ba ni ba. Ni complete zan baka kuma zan ce ka yi wa kanka, kar ka zo. Daga nan ma ka san akwai bambanci. Mai gida, ba fariya ko nuna kai ba fa. Abun da Allah ya riga ya yi ɗin, ya yi shi ne. Ka gane? Aha. Wannan itacen da nake cire yanzu.
In Allah ya so ya yarda, idan har kana son ɗaukaka ne, ko kuma kai mawaƙi ne, ko kuma kai malami ne mai neman jama'a, ko kai tsantsa ɗan kasuwa ne, ga maganin kasuwa wanda babu je ka dawo a ciki. Wannan itacen kyaɗiya ka gan shi. Mai gida, ba kowane abu ne mutum zai ɗauke shi da wasa, ba kuma kowane abu ne mutum zai ɗauke shi da shirme ba. Kowane abu yana da lokacinsa. Ka gane? Idan ka cire wannan, in ka cire itacen nan, fes ina za ka kawo? Za ka kawo shi gidan tururuwa ne haka. Kar ka sa wancan. Ba ka sassa gidan tururuwa haka ba, ka bar shi. Mai gida, ya kwana, ya wuni. Daidai time ɗin da ka saka shi, gobe ka zo ka ɗauka. Za ka samu tururuwa sun hau hau a kan shi, za ka gama an cinye kaɗan kaɗan. Da su da tururuwan za ka iya baka sa leda ko buhu ka je gida. Da wannan itacen da tururuwan ka haɗa su gaba ɗaya ka daka su ka shanya. Mai gida, billahi lazi ka ɗauka ɗan kawai ka sa wuta, ko kuma ka ɗauka ɗan ka sa a ruwa ka ga ikon Allah. In kuma farin jini tsantsa kake so, ɗauka ɗan sa a turare ka shafa. Kai da kanka za ka san alhamdulillah. Ko kuma kana neman wani babban matsayi ne, mai gida, ka yi amfani da wannan. Amma babban matsayi, babban matsayi sai da maƙogwaron shanu. Maƙogwaron shanu da kunnen shanu guda biyu, kowane kalan shanu. Kana cikin gwamnati sai dai a ƙara ma fawa ko shekara nawa kai fara, sai dai in ritayan ka ya dawo. Duk wanda ya ce zai ja maka hau ko kuma yana so a cire ka a sashi, shi mai shi ne za a kora. Wannan na 'yan kasuwa ne kuma na dafa'i ne kuma magani yake yi na gaske ba na ƙarya ba. Ga namu mun ajiye, in Allah ya kai mu gobe za mu zo mu ɗauka. Aikin wani ne muke yi. Mai gida, ba kowane abu ne abun da mutum zai faɗa ba. Amma mai hankali in ya ji zai gane. Allah ya sa mu dace.